Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Kafin na ɗora zuwa cikin labarin, mai sauraro, zan so na yi amfani da wannan dama na baka haƙuri dangane da maimaita labarai da muka ɗora, waɗanda muke yi ɗorawa ta hanyar yin amfani da katun wanda Suda ke karantawa. Don haka a yanzu ni Bashir Abdulaziz na dawo domin ci gaba da karanta muku wannan littafai domin gudun matsalar da aka samu a baya. Don haka zan taro baya, zan fara karanta labarina ne daga baya-baya ta inda za a ji cikakken labarin daga bakina. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya akwai inda Suda ya tsaya daidai inda Muhsin ya nufi su Ramlatul Auliya, ya dubi Suhaila ya ce da ita ta yi ki kama gabanki, idan kuma ba so kike ke ma ki bi Nusubul Ashman ɗin ba cikin wannan rami. A daidai nan aka tsaya. Don haka ko da jin wannan batu sai hawaye zubo wa Suhaila, ta dubi Muhsin cikin tsana da ƙiyayya ta ce, ai ni inda ma za ka jefa ni cikin wannan ramin da na huta da takaicin da ka jefa ni a ciki. In ba don ni musulma ba ce da tuni na kashe kaina na bi Muhsin cikin wannan rami. Ko da gama faɗa hakan sai Suhaila ta miƙe tsaye ta bi wani kwararo wanda zai kai ta har can inda ƙarshen wannan rami yake mai tsananin zurfin tsiya. Tun suna hango ta har sai da ta ɓace musu da gani saboda nisan zurfin kwararon, kuma kwararo ne mai duhuwa da ban tsoro, babu mamaki ma ta haɗu da wani mugun abu a cikinsa. Cikin alamun ban tsoro Ashawan ya dubi Muhsin ya ce, saboda me ka ƙyale Suhaila ta tafi, baka tsoron ka je ta sanar da mahaifinta abin da ya faru, ya ɗebo dakaru masu yawa su biyo sawunmu? Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya murtuƙe fuska ya ce, kai baka da idanu ne ko kuwa baka yin nazarin yanayin wannan mugun surƙuƙi da ta shiga ne ba ne? Na san cewa so take ta je inda gawar Nusubul Ashman take. Na tabbatar da cewar idan ta shiga wannan wuri ma ba za ta iya fitowa ba, domin fitowar hawa ne mai tsawon gaske, kuma ba ta yi tunanin hakan ba. Baya ga haka, abu ne mawuyaci ya kasance ba a rasa mugayen macizai manya-manya ba a wannan wuri ko manyan dabbobin daji masu tsananin haɗarin gaske. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Ramlatul Auliya ta miƙe tsaye a fusace, ta tako kafafun ta zo har gaban jarumi Muhsin, ta dube a fusace cikin tsana da ƙiyayya tana mai zubar da hawaye ta ce, kana zaton za ka sami nasara ne bisa abin da kake so? Na san ka kashe masoyina ne Nusubul Ashman domin ka mallake ni, kuma ka mallaki dukiyar da mahaifina zai baka bayan kun kai masa ruwan Sansal Bahar. Shin ta yaya kake zaton hakan za ta faru alhalin ina raye, kuma na san cewa ba kai ne ka sha wahalar ɗebo wannan ruwan ba? Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Muhsin ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa a fusace, ya sa hannu ya finciko gimbiya Ramlatul Auliya jikinsa tana dukansa, sai ya murɗe mata hannu ta kama tsanda da ihu. Ya yi murmushin mugunta da samun nasara, sannan ya sa bakinsa dab da kunnenta ya ce, kada ki manta cewar so ba ƙarya ba ne, kuma kafin ki so Nusubul Ashman ni kika fara so. Duk abin da na aikata yanzu na cin amanar abokina Nusubul Ashman ke ce kika janyo masa domin tsananin kishinki da ya kama ni. Dangane tambayar da kika yi mini kuwa, babu abin da za ki iya yi domin ki hana ni cika burina na mallakar ki da dukiyar da mahaifinki zai bamu, domin idan muka isa birnin naku, ke da Hashawan za ku tsaya ne a bayan gari ku ɓuya a inda babu wanda zai gan ku har sai na tabbatar da cewar mahaifinki ya cika alƙawari a gare ni. Sannan zan aiko Hashawani a shigo da ke cikin gari, kuma na san abin da zan gaya mahaifin naku ya amince da hakan. Ko da jin wannan batu sai hankalin gimbiya Ramlatul Auliya da gunzuma aino, kuma zuciyarta ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Bata san sa'ad da ta sunkuya ba ta ɗauki takwabin ɗaya daga cikin dakarun da su Muhsin suka kashe, bata kashe ba, ta kaiwa Muhsin mummunan sara a wuya. In ba dan ya kaucewa harin ba cikin bakin zafin nama da tuni ta sare masa kai. Ko da takwabin ta sare iska kafin gimbiya Ramlatul Auliya ta juyo ta kawo masa wani harin, tuni ya sa hannu ya kwabɗe ta a wuya, take ta sulale ƙasa sumammiya. Kawai sai ya je tsugunna a kanta ya sa sarƙa ya ɗaure hannayenta ta baya, sannan ya cicciɓe ta ya ɗora a kan doki. A wannan lokaci tuna shi wani ya gama ɗaure hannayen Zayyanu ta baya, kawai sai ya doki gadon bayan gimbiya Kuyanga Hibaila da ƙafarsa ta kife ƙasa da rubda ciki, ita ma ya sa sarƙa ya ɗaure hannayenta ta mau. Nan take suka hau dawakansu gaba ɗaya suka kama tafiya komawa birnin Sarki Bahar Zaman. Zuciyar jarumi Muhsin cike da ɗumbin farin ciki yana ta ƙirƙira dariya, domin ya tabbatar da cewa ya gama cika burinsa na duniya, wato zai mallaki dukiya mai yawan gaske, kuma zai auri 'yar gagarumin sarki wacce idan ya haihu da ita.
Nan gaba 'ya'yansa za su gaji sarauta. Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Musun bayan sun sami nasarar ɗebo ruwan Samsal Bahar. Al'amarin su sarki Bahar Zaman kuwa, lokacin da suka sake ruguntsumewa da masifaffen yaƙi a karo na biyu, ya zama na cewa shi da sarki Sarbaru suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta fiye da karo na farko, sai da suka shafe sa ɗaya da rabi a hakan, amma ɗayansu bai sami nasarar komai ba. Duk wanda ya tsalle ya doki ɗayan da ƙafa, sai dai kaga ya yi taga-taga kawai, ya tsaya ƙyan bai je ƙasa ba. Makaman yaƙin nasu kuwa har sai da suka dakushe suka rinka lankwashewa suna ƙanƙancewa, bahiri suka watsar da su, suka sake zaro wuƙaƙe guda biyu suka ci gaba da kaiwa junansu suka da yanka. A wannan lokaci ne fa labari ya sauya. Cikin ƙanƙanin lokaci ne suka yanki juna kamar sau uku uku, duk da cewar jini na zuba a jikinsu ba su sare ba saboda jarumtaka. Haka suka ci gaba da yin gumurzun. Duk wannan abu da ke faruwa, sarkin yaƙi Barhuza na nan alaba bayan dutse yana kallon su a cikin tsananin damuwa da fargaba. Ba komai ne yake baiwa Barhuza tsoro ba face ya san cewa da zarar sarki Bahar Zaman ya samu nasarar kai sarki Sarbaru, kansa zai dawo. Haka dai aka ci gaba da wannan mummunan yaƙi tsakanin Bahar Zaman da sarki Sarbaru har jiri ya fara ɗibar su sakamakon jinin da ke zuba a jikunansu. Bisa dole kowannensu ya ja da baya, suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar zakaru. A wannan lokaci ne Bahar Zaman ya yi kururuwa irin wacce ke tarwatsa mazaje a filin daga, sannan ya dubi sarki Sarbaru ya ce, "Ni ne jarumin jarumai na wannan nashiya wanda ba taɓa kai shi ƙasa ba a filin fama. Me yasa tuntuni baka taɓa fitowa gasar jarumtaka ba inda za mu haɗu mu fitar da raini?" Ko da jin wannan batu sai sarki Sarbaru ya tuntsire dariya kuma ya turɓune fuskarsa a lokaci guda, ya ce, "Ba wani abu bane ya hana ni tarar ka ba a filin gasar jarumtaka ba face tanadin wannan rana. Ka sani cewa ni ma kaina jarumin gwarzo ne kuma mayaƙi kamar ka, tunda mun sha kwarmazuwa a filin yaƙi muna yin ragas. Yau ne ranar tika tikin tik, ko dai ɗayanmu ya kashe ɗaya ko kuma mu yi ragas." Ko da gama faɗa hakan sai kowannensu ya gyara tsayuwa, sannan suka rugo da gudu zuwa kan juna suna masu kaiwa junansu suka cikin baƙin zafin nama da jarumta. Cikin nasara kuwa Bahar Zaman ya soka wa Sarbaru wuƙa a gefen ƙirjinsa, shi kuma ya luma masa a gefen cikinsa. Duk su biyun suka tsandara ihu suka tsugunna ƙasa suna kyarma a lokacin da jini ke zuba. Kawai sai sarki Bahar Zaman ya faɗi da baya ya baje a ƙasa yana kakarin mutuwa. Shi kuwa sarki Sarbaru sai ya miƙe tsaye zumbur, ya zare wuƙar da ke cikin ƙirjin nasa ya jifa da ita, sannan ya yage rigar jikinsa ya ɗaure ƙirjin nasa don tsaida jinin, sannan ya je kan sarki Bahar Zaman ya tsaya yana mai raba ƙafa a kansa, sannan ya bushe da dariya ya ce, "Ni dama na san ni ne zan sami nasara a kanka domin na soke ka inda ba za ka iya rai ba. Ina zare wannan wuƙa za ka zama gawa, shi kenan ƙasarka, dukiyarka da komai naka ya zama nawa." Ko daga faɗin hakan sai sarki Sarbaru ya sake bushewa da dariyar farin ciki, sannan ya sunkuya da nufin ya zare wuƙar da ke kwiɓin cikin sarki Bahar Zaman. Ba zato ba tsammani kuma cikin yammace da tsananin zafin nama sarki Bahar Zaman ya zare wuƙar da ke cikinsa ya lima sarki Sarbaru ita a maƙohinsa. Take wuƙar ta lime ta ɓullo ta wuyansa. Sarki Sarbaru ya tsandara wani uban ihu da ya karaɗe dajin gaba ɗaya, sannan ya yanke jiki ya faɗi ƙasa tim yana kakarin mutuwa. Shi kuwa sarki Bahar Zaman sai ya miƙe tsaye zumbur, shi ma ya yagi rigar jikinsa ya ɗaure kwiɓin cikin nasa don tsaida jinin da ke zuba. Sannan ya kama kalle-kalle yana neman sarkin yaƙi Barhuza. Ai kuwa sai ya hango shi a can nesa bisa doki yana ta tsala uban gudu, nan da nan ya ɓace masa da gani. Sarki Bahar Zaman ya girgiza kai cikin takaici da tsananin baƙin ciki, sannan ya dawo kan ga sarki Sarbaru ya ce ya sa wuƙarsa ya yanke masa kai. A lokacin ne jiri ya fara ɗibarsa, amma duk da haka cikin juriya taka ƙafafunsa yana tafiya yana tangaɗi riƙe da kan sarki Sarbaru a hannunsa ya nufi inda dokinsa yake. Ko dai isa jikin dokin jikin dutsen sai waigo ya dubi gangar jikin dokin, ya dubi gangar jikin sarki Sarbaru wacce ba ta da kai, yayi murmushin ƙarfin hali na samun nasara ya ce, "Ta ka ƙasar da arzikinka sun zama nawa." Yana gama faɗa hakan ya kama dokin nasa ya hau ya zabure shi da gudu yana mai tunkarar hanyar da za ta kai shi zuwa birninsa. Har ya isa birnin nasa bai sake haɗuwa da wata matsala ba, amma ƙofar gidan sarautar ya sulalo da kan dokinsa ya baje a ƙasa sumamme. Cikin hanzari dakaru suka ɗauke shi suka shigar da shi zuwa cikin gidan sarautar, aka kai shi turakarsa, aka shimfiɗe shi akan gadon mulki, sannan likitansa ya rugo kama yi masa aiki. Wannan shine abin da ya faru ga sarki Baharu Zaman bayan ya sami nasarar kashe babban maƙiyinsa sarki Sarbaru.
Al'amarin Gimbiya Suhaila kuwa, lokacin da ta gangara zuwa ƙasan wannan kwazazzabo wanda zai kai ta zuwa ƙarshen wannan rami inda jarumi Nusubul Ashman ya faɗa, sai santsi ya kwashe ta, ta rinƙa murginawa ƙasa da gudu tana ihu sakamakon tsananin firgita da ta yi. Kuma a haka ne ta yi ta dauje jiki da duwatsu da ƙayoyi suka rinƙa tsikarar jikinta. Kafin ta isa can ƙarshen kwazazzaban tuni ta sume, sai da wata iska mai sanyi ta kaɗa sannan ta farfaɗo. Tana buɗe idanunta ta yi arba da wani narkeken maciji tsaye dab da ita tana shirin haɗiye ta. Har macijiyar ta wangame baki za ta haɗiye kan Suhaila, sai kawai ta fasa ta ja da baya. Ba komai ne ya jawo hakan ba face ambaton Ubangijin Musulunci da ta kama yi tana mai neman tsari daga sharrin macijiyar. A wannan lokaci gaba ɗaya jikin Suhaila karkarwa yake kamar wadda ta kamu da zazzaɓi mai zafi saboda tsananin tsoro. Kawai sai ta ga macijiyar ta sulale ta shige cikin wani rami mai zurfin gaske har ta ƙule a cikinsa. Suhaila ta miƙe da ƙyar a lokacin da ta ji gaba ɗayan jikin nata yi tsami, da ƙyar ma take iya ɗaga ƙafafunta. Kawai sai ta ci gaba da kiran sunayen Allah tsarkaka domin neman tsari daga dukkan mugun abu. Sannan ta ci gaba da tafiya tana waige-waige da dube-dube ko za ta hango inda gawar Nusubul Ashman take. Gashi dai a wannan lokaci ta daddauje a wurare da yawa na jikinta, ta samu raunuka har jiri na ɗibarta, amma ta ƙi ta zauna don ta huta. Kawai tafiya take tana kuka tana neman gawar tasa. Nan fa ta rinka haɗuwa da mugayen dabbobin daji kamar su kura da misa har da waɗansu irin manyan gwaggon biri, amma suna hango ta sai ka ga sun kama gudu suna ɓuya. Kai ta cikin ruwan kwazazzaban ma da take bi akwai waɗansu irin jibga-jibgan kadoji waɗanda suna iya kayar da jirgin ruwa komai girmansu, amma ko raɓar kusa da ita ba sa yi. Haka dai Suhaila ta ci gaba da kai kawo a wannan wuri har kusan tsawon rabin sa'a, sannan ta hango Nusubul Ashman a can kan wani dutse mai ɗan tsawo nesa kaɗan da inda take a baje. Akan dutsen tamkar an shanya tsumma, ko alamar rai ba tare da shi, kuma ga jini na zuba daga kansa. A ɗimauce ta ruga zuwa gare shi, tana isa bakin dutsen ta fara ƙoƙarin hawa kan dutsen. Da ƙyar da siɗin goshi ta samu ta hau kan dutsen. Ko da ta dubi jikinsa gaba ɗaya ta ga babu inda yake motsi, sai ta faɗa kansa ta fashe da matsanancin kuka. Amma da ta kai hancinta daidai nasa sai ta ɗago kai zumbur cikin tsananin murna da mamaki, saboda ta ji alamar numfashi a tare da shi. Yayin da ta kalli ƙaton raunin da ke kansa wanda har farin ƙwaƙwalwa ya ɗan fito, sai ta ɗimauce, kuma gashi har a sannan jini bai daina zuba ba, sai ta sake firgicewa ta faye da matsanancin kuka. Hakan dai ta shiga laluban abin da za ta ɗinke raunin kan nasa don tsaida jinin. Da ƙyar ta samu wata fiƙaƙƙiyar ƙaya mai kama da allura, ta yagi wata siririyar jijiyar bishiya ta mai da ita zare, sannan ta ɗinke raunin. Har ta gama ɗinke raunin ta yi addu'o'i ta tofa a kan raunin, jarumi Nusubul Ashman bai dawo cikin hayyacinsa ba. A sannan ne fa Suhaila ta ɗaga kanta sama ta dubi can saman ramin da suke ciki. Ko da ta ga tsananin tsawon wajen sai hankalinta ya dugunzuma ainin, domin ba ta san yadda za ta iya ɗaukar Nusubul Ashman ba har su fita daga cikin wannan mugun rami mai haɗarin gaske su tsira da rayuwarsu ba. Nan fa ta tsaya tana ta tunanin dabarar da ya kamata ta yi. Da dai ta ga babu wata dabara sai ta ci gaba da kiran sunayen Allah tana mai neman taimakonsa. Bai daɗe da fara hakan ba, kawai sai ta ji dukkan kasalar jikinta ta yaye, wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta. Kawai sai ta cicciɓi jarumi Nusubul Ashman ta goya shi a bayanta ta ɗaure shi ta mau da mayafinta, sannan ta sauko daga kan wannan dutse. Nan fa ta tsaya tana kallon saman ramin tana tunanin ta yadda za ta iya hawa can sama ta fice daga cikinsa. Nan fa hankalinta ya sake dugunzuma ainun, bata ga ta yadda za ta iya fitar ba, musamman yanzu da take goye da jarumi Nusubul Ashman a bayanta. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaban wannan labari mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.